Kamar yadda 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah suka saba fitowa duk shekara suna nuna alhininsu game da halin da 'yan uwa musulmai na Falasɗinu suke ciki. A bana ma sun fito domin nuna goyon bayansu ga al'ummar Falasɗinu. An fara muzaharar ne bayan sallar Juma'a da misalin ƙarfe 2 na rana. Muzaharar ta tashi daga bakin masallacin Gwada har zuwa bakin tashan Maraba da ke garin Gwoza. 'Yan uwa maza da mata ne suka samu halartar muzaharar. An fara muzaharar cikin tsari. 'Yan uwa maza da mata sun tafi cikin tsari da nutsuwa yayin gudanar da muzaharar. Wakilin 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky Hafizahullah na garin Gwoza, wato Malam Buba Bello, shi ne ya jagoranci muzaharar. Yana yayin da 'yan uwa suke gudanar da muzaharar suna faɗin slogan "Free Free Palestine" tare da "Release Zakzaky Passport". A gefe guda kuma 'yan uwa sun ci gaba da nuna rashin amincewarsu akan ci gaba da tsare fasfo ɗin Malam Zakzaky tare da mai ɗakinsa Malama Zinatu, wanda wannan gwamnatin take ci gaba da tsarewa har zuwa yanzu bata bar su sun fita neman magani ba. A ƙarshe Malam Buba Bello, wakilin 'yan uwa na garin, shi ne ya yi jawabin rufe muzaharar a bakin tasha. A cikin jawabinsa ya nuna maƙasudin fitowar 'yan uwa wannan muzaharar domin nuna rashin amincewa akan zaluntar Falasɗinawa da Amerika take yi. Sannan ya yi kira ga gwamnatin Najeriya akan ta saki fasfo ɗin su Malam domin su fita neman magani. A ƙarshe aka yi addu'a aka watse. Ƙarshen rahoton kenan, Maimuna Malam Ayuba, Almizan TV daga Gwoza, jihar Borno.